Zaga rahoton ku ba ta ɗauka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Mata akwai shafin su na kwalliya da girki ba shakka.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Labarai na ba da nishaɗi ka karanta shi sai ka dara. Mun ba mutane damar su don muna so a yau adalci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman inda a yau muke karɓan bakuncin Honorable Musa Chapchap, shugaban ƙungiyar Atiku for President Youth Mobilization Kano State.
2000.
Honorable, sai kai sallama da masu kallon mu.
Ya ne.
Na'am.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, sunana Honorable Musa Chapchap daga unguwar Dala, kuma ni dan nan Kano ne.
Na'am. Na'am.
Kuma kamar yadda aka saba jin mu a kafafen yada labarai, musamman wannan gidan TV mai albarka na Matashiya.
Na'am.
So a hakikanin gaskiya, wato har yanzu muna nan akan tafiyan mu ta Atiku na ɗabbaka wato takararsa da kuma samun nasararsa da ci gaban wannan tafiya tamu gaba ɗaya. Domin ba za mu iya cewa takarar nan ta Atiku ta sace shi shi kaɗai ba, har yanzu muna ƙara jaddadawa cewar tamu ce wannan takara. So wannan takara ta mai girma babanmu takara ce wacce muke fatan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu nasara, ya sa mu ci primary election, sannan mu zo mu ci secondary. Saboda ina buri, ina murna na ga yau an haɗu da mai girma babanmu Atiku da shi kansa mai ci a yanzu, wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, domin na ga yadda wato ɗan takara ta zai kada wanda yake kai. Wannan shine burina, kuma muna fatan cewar matasa za su ba mu goyon baya 100% a wannan tafiya tamu.
Ka zo ne kana kare martaba ko kuma muradi na shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, kuma baya ga cewar ya yi mataimakin shugaban ƙasa wajen shekara 8, har wasu suke ƙalubalantarsa da cewar bai assasa komai ko kuma bai yi wa al'umma komai ba.
Domin
Shin ina za ka kai wancan ƙalubale ko kuma waccan magana da ake jifansa da ita?
Wannan abu ne wanda kawai na mutane, wanda duk abin da suka so su faɗa kawai wannan ra'ayinsu ne za su iya faɗa. Yanzu misali ka ɗauki tafiyar a Shekarau a nan jihar Kano, ba irin abubuwan arziki wanda bai yi ba. Amma zuwan sabon gwamna shi Rabi'u Musa Kwankwaso da ya zo, sai aka rinka cewa Malam Ibrahim Shekarau ma ba abin da yi, bai komai ba, ai ga wanda izo ya kaza, ai ga wanda ya zo ya kaza.
Na'am.
To ita rayuwa, kowanne mutum ko mahaukaci ne ya hau kan mulki, ba za ka taɓa cewa wai babu abin da ya yi ba. Zai yiwu ba, ba zai yiwu ba a ce mataimakin shugaban ƙasa shekara 8 a ce ba abin da ya yi.
To yanzu ka ayyana wa masu kallon mu.
Bayan ko minti ɗaya, bayan kowace jiha mai girma Atiku yana da mutane sama da mutum 100 ma zan gaya maka, wanda suka amfane shi 100%, suka zama wani abu tun ba su da komai sun samu komai a hannunsu. Kuma waɗannan mutanen suna da iyali, suna da 'ya'ya, 'ya'yansu ma sun haihu, sannan waɗannan suna da 'yan uwa, sun amfana a sanadiyar mai girma shi Atiku da ake ta wannan zance a kansa. Sannan ka ɗauki mai girma Shekarau da mutane suke dinka cewa ai Kwankwaso da dawo ya fi shi, amfanar da mutane suka yi a zamanin Shekarau, zamanin Kwankwaso da idawo 2011 ba a amfane shi ba. To haka shi ma Atiku irin wannan ne, an amfane shi 100%. Ya taimaka wa matasa, ya taimaka wa al'umma, ya taimaka wa dattawa, ya taimaka wa mata ta ɓangarori daban-daban.
Ka zo kana kare martaba Atiku Abubakar, kuma sai gashi kana yaban tsohon mai gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, kuma alhalin shi ma ana kiransa da ya tsaya takarar shugabancin ƙasa.
Atiku ya taimaka.
Shin to wai Atikun za ku yi ko kuma a Malam Ibrahim Shekarau ɗin dai da kake kuma yaba ayyukansa?
Ka san shi misali, ko da annabi yana ba da misali ce wala ana ko da ni ne.
Na'am.
To misali ko a waye za ka iya ba da misali. Tambaya ta kai dama akan cewar tafiyar mai girma Atiku yaya take. Saboda haka shi sa nake gaya maka cewar a yadda ta taso daga nan Kano, zamanin mai girma Malam Ibrahim Shekarau, yana bayan ya gama gwamnatinsa, tsohon gwamna Malam Rabi'u Musa Kwankwaso da ya zo, aka rinka cewa ai gwamnatinsa tafi.
Na'am.
Kuma a zahirin gaskiya gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ta fi gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso.
Na'am.
To amma duk wannan ba shine abin da muke tattaunawa ba, muna tattaunawa ne akan tafiyar mai girma Atiku domin jama'a su san kwalitinsa, domin jama'a su karɓe shi, domin me sai ka zo da abu mai kyau sannan za ka samu damar da za ka yi advertisement, wato ka tallata shi, domin su kuma mutane su yi receiving calling ɗin da kake yi da su, su karɓa, su kuma su je su tallata. Domin mun san cewa mai girma Atiku idan har ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa kuma ya zo ya zama shugaban ƙasar Najeriya, mu matasa ire-irenmu daga kan 'yan shekara 35 zuwa ƙasa za mu ji daɗi, za mu ji yadda mutanenmu daɗi, mutanenmu za su samu jin daɗi.
Na'am.
Yanzu misali kamar yanzu ana cewa 'yan PDP wai ɓarayi ne, ɓarayi ne. Ka ɗauka cewar zamanin mai girma Goodluck an ce mun sace kuɗi, mun yadda mun sace kuɗin, amma a sace kuɗin cewar aka ce mun saci kuɗi, a satar kuɗin muke ba wa talakan ƙasar nan man fetur naira 80. An ce mana ɓarayi. A ɓarawan muke ba wa talakan Najeriya dama isai shinkafa naira 7,000. A satar da ake cewa mun yi sata, talakan Najeriya ya samu dama yake zuwa ƙasa mai tsarki Saudiya a naira 600,000, babbar kujera.
Na'am.
A satar da ake cewa mun yi, talakan Najeriya yake siyan dala naira 170. Yaya za a yi, Malam Abubakar, kai ne fa da gidanka da iyalanka kana ba su kuɗin cefane naira 1,000 suna jin daɗi. Yanzu kuma ka zo ka ce wai za ka ba su 10,000, kuma a 10,000 na kuma suna cin wahala.
Na'am.
Kuma a ce wai wannan lokacin da kake ba su 10,000 ta fi san da kake ba su 1,000 wai jin daɗi. Mu mun yadda duk wannan abubuwan su yadda su abin da za su yi. Talaka mu abin da muke so talaka, komai ana yi ne dan talaka, dan talaka. Talaka na tana dan shi ake yi. Ka dawo mana da jin daɗin mu wanda muke yi a baya zamanin PDP, zamanin mai girma Jonathan.
Kar fa ka manta, yanzu za ka ce shi shugaban ƙasa mai ci a yanzu Janar Muhammadu Buhari ko kuma shugaba Muhammadu Buhari bai taɓuka komai ba ganin yadda aka samu tsaro, duk da a baya fa kar ka manta fa haka aka samu rashin tsaron nan.
Kamar yadda ɗan takarata mai girma Atiku ya yabi mai girma shugaban ƙasa, ni na ji shi da kunne na ya ce a ɓangaren tsaro
Na'am.
an samu ci gaba. Ta amma ba zan yi gyara. Shi kansa mai girma Atikun zan gyara masa.
Eh.
Ba tsaro aka samu ci gaba ba, ka san akwai complications. Tsaro daban, Boko Haram daban. Yawwa, domin mutane su rinka bambantawa, tsaro daban, Boko Haram daban. Boko Haram aka samu nasara, amma tsaro in ka ce tsaro, ka fita tsakar dare ka je kai harkokinka ka dawo ba a tare ka ba. Amma yanzu muna ji muna gani ba damar mu yi tafiya, za a sace mu, an yi kidnapping ɗinmu. Ga mutanenmu can, 'yan uwanmu, iyayenmu, shugabanninmu a Zamfara kullum ana ta kashe su.
Na'am.
Kaga wannan ba tsaro ba, kaga wannan harka ce ta tsaro. Kaga har yanzu akwai ƙalubale. Idan ka je Kaduna, Birnin Gwari, daga kace an kashe mutum 40 sai mutum kaza, har yanzu tsaro bai samu ba. A Maiduguri nan har yanzu abin da ake a Maiduguri har yanzu ba fasa aka yi ba. To abin da ake so mutane su gane, su rinka bambanta tsaro da kuma Boko Haram. Boko Haram, mai girma shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari, well done, abin da za mu ce kenan. Yawwa, domin a jihar mu a mai girma ɗan takara ta ma ya yabe shi a nan.
Kaga kai ma ka yabe shi kenan.
Amma na ce gyaran da zan bayar a dinka bambantawa, tsaro fa daban, Boko Haram daban. Two complications ne, two complication ne, akwai bambanci.
To ita Boko Haram ɗin da aka ci nasarar ta ba tsaro aka samu ba kenan.
A tsaro ai daban, har yanzu ana ta kashe mutane. Haka har yanzu da bambanci. Har yanzu ɗin nan ba zan iya kulle naira miliyan 1 ta na tafi hanyar Lagos ko in tafi hanyar Maiduguri ko in tafi hanyar Zamfara na siyo kaya ba, ba zan iya ba. Yanzu za a sace ni, a ƙwace mun kuɗaɗe na, a ce sai na ƙaro wasu, in ban ƙaro ba za a kashe ni. Kaga wannan abu ne wanda har yanzu akwai gyara. Sannan kuma zan yi kira ga mai girma shugaban ƙasa akan wannan yajin aiki da ake na likitoci. Magana ta gaskiya, wannan abu ne ni a tsari na a matsayina na talaka mai yanci ya faɗi albarkacin bakinsa, abu ne wanda ya kamata a ce ka yi concentrating a kai. Dalili saboda me? Na farko, mutanen da suke ta rashin lafiya nan talakawa ne, wani naira 10 ma ba shi da ita.
Na'am.
Muna da masu ciwon hanta, muna da masu ciwon koda, muna da masu ciwon sikila, muna da masu ciwon diabetes, muna da masu ciwon a lot of pressure ga ta nan.
Mutane suna ta mutuwa, mutane suna ta kasa tashi. Ga watan azumi, watan rahama, watan farin ciki ya zo, amma har yanzu an ƙi koma hutu. Ko ma menene ya kamata a biya musu buƙata, a koma a ci gaba da duba mutane. Ni kai na matata ta je asibiti ta kai yaro na akan ciwon ido, ƙarshe sai dawowa ta yi, ba a duba ta ba.
Eh.
Sai da na je na yi haka ne haka ne ɗan kulumboto na, sannan na je aka kai ta abin nan private. Kaga wannan ai it's not good, it's not abin not abin nan proper. A Najeriya ce irin wannan abubuwan suna faruwa. Magana ta gaskiya, da wanda muke so mu gane cewar idan ɗan takara ta Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasa, duk wannan abubuwa sun kau.
Kar fa ka manta.
Talaka zai samu minti ɗaya, talaka zai samu jin daɗi, talaka zai samu walwala, shinkafa ta koma 7,000, man fetur zai koma ₦80, dala za ta koma 170. Shin ko menene zai yi sauƙi a ƙasar nan in Allah da komai zai za a samu walwala da jin daɗi. Wannan shine abin da nake so mutane su gane domin su tabbatar da cewar duk wanda ya raɓa Atiku, ni Musa Cap na gaya ma, duk wanda ya raɓa Atiku, billahi wal azim ba zai taɓa yiwuwa ka ce wai ka raɓa Atiku baka samu nasara da jin daɗi a rayuwarka ba, ba zan yadda ba.
To kar ka manta fa, kamar yadda kake magana cewar shi kansa tsohon mataimakin shugaban ƙasa yana da wasu ƙudure-ƙudure, har ka zayyana cewar akwai waɗansu nasarori da idan ya kai ga gaci za a iya samu. Shi ma kansa fa shugaba Muhammadu Buhari haka ya dinga faɗa wa al'umma cewar akwai abubuwan da ya ƙudura kamar al'amura na tsaro, cin hanci da rashawa da dai sauransu haka makamanta. Kuma sai ga shi bayan ya hau, kiɗan ya canja, wato rawar ita ma sai ta canja gaba ɗaya. Ba ka tunanin irin wannan za ta iya faruwa ga shi jagoran naka ko kuma shi gwanin naka Atiku Abubakar?
To a wannan gaba abin da zan iya cewa a nan shine ni zan ba 'yan Najeriya assurance that idan kuka zaɓe mu a mai girma Atiku ya zama ɗan takara, idan har alƙawaran da muka ɗauka ba mu cika muku ba, kawai idan zaɓe zo kawai ku kada mu. Wannan shine kawai abin da dama talaka zai iya ba da gudunmuwarsa. Kamar yadda a yanzu hadda ni magana ta gaskiya, Buhari mun zaɓe shi. A lot of people, mutane a PDP da yawa sun zaɓe shi. Ni ma ba zan Musa ba, na zaɓe shi. Kuma ina PDP, na zaɓe shi domin wani tunani na wanda nake tunanin cewar a jam'iyyata akwai wasu 'yan kurakurai. Sai daga baya, bayan mun zaɓe shi, Allah ya yaye mana darkness, muka shiga cikin lightness. Saboda haka a yanzu haka mun gane cewar wannan matsaloli da muke ba wa jam'iyyar mu ba ita bace ba. Domin ka duba ga duk mutanen da suke tunanin cewar ai jam'iyyar mu ce ba ta da kirki, ai jam'iyyar mu ta PDP ce kaza, a cikin APC ka gaya mun wannan ba dan PDP ba. Banda shi jagoran shi Muhammadu Buhari, shi kaɗai ne wanda ba dan PDP ba, ba dan PDP ba ciki.
To yanzu kamar magana da kake ta ƙungiyarka na Atiku for President Youth Mobilization Kano State. Shin wannan ƙungiya ta fara aikace-aikace ne, waɗansu aikace-aikace na ganin ta shi jagoran naku ya kai ga gaci zuwa ga wacce babbar kujera?
Gaskiya ne, wannan ƙungiya ta mai suna Atiku for President Youth Mobilization 2019 Kano State. Wannan ƙungiya tana da office a yanzu cikakke, permanent office.
A ina ofisin ki?
Office ɗin kuma office ɗina ne, gidana ne, ni ne na ba da shi ake yin sa.
Na'am.
Saboda haka a wannan office ɗin da haya ma zan bayar, an ce za a bani kuɗi sama da wajen miliyan 5, na ce a'a, tafiyar mai girma Atiku za a yi a wannan guri. Saboda ta fiye min mahimmancin komai ni a yanzu.
To a ina ofishin naku yake? Na san ai.
Ofis ɗinmu wanda muke gudanar da tafiyar mai girma Atiku Abubakar yana nan a Dala, cikin ƙaramar hukumar Dala, kuma a mazaɓar Dala, wato mazaɓata kenan. A nan duk inda ka zo ka ce a nuna maka gidan Musa Cap Cap a bayan Dala, a nan daidai makabartar da ake cewa makabartar Ɗan Kabo, a nan gurin ofis yana nan tangame mai akalla sama da mutum 5,000 za su zauna za su yi mitin a wannan guri. Yana nan mun masa fenti, mun yi hoton PDP, mun yi hoton laima, mun rubuta sunan mai girma babanmu Atiku, mun rubuta sunan ƙungiyarmu, an sa tutoci. Kullum ƙungiya tana gudanar da abubuwa sosai a wannan guri. Kuma wannan tafiya ba za mu fasa yin ta ba daga nan har mu ga Allah ya tabbatar mana da wannan ƙudiri namu na tafiyar mai girma Atiku.
Na'am.
Kuma wannan tafiya ce ta kowa da kowa, muna neman kowa ya shigo cikinta. Duk wanda zai iya ba mu gudunmawa Muna son kowa ya shigo cikin wannan ƙungiya tamu domin ya zo ya haɗu da mu, domin a wannan tafiya a gudu tare a tsira tare, domin cimma manufar mai girma ɗan takarar mu Atiku Abubakar. Daga ƙarshe kuma sannan ina so na yi amfani da wannan dama na sanarwar da al'umma cewar mai girma Atiku Abubakar haɗe da ni kaina wanda nake yaƙin neman zaɓensa Musa Cap Cap, muna miƙa ta'aziyyar mu ga iyalan wato mai girma Sheikh Malam Ishaq Rabiu. Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya kai rahama kabarinsa, su kuma iyalansa irin su Abdulsamad, irin su Malam Nafiu da shauransu. Ubangiji Allah ya ba su haƙurin rashinsa. Wannan rashi da aka yi muku ba ku ba iya kuku ba ne ba, har da mu ma an mana. Don Malam Ishaq Rabiu maƙocinmu ne, tsakanin gidana da gidansa kawai makabarta ce kawai ta raba mu. Kaga wannan za mu iya cewa wannan rashin mu aka yi wa har da mu a ciki. Saboda haka mai girma Atiku yana miƙo wannan ta'aziyya tasa, ni ma ina miƙo ta'aziyya. Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamshe shi, in ta mutu mu ma Allah sa mu cika da imani. Sannan muna roƙon addu'ar ku a wannan wata, Ubangiji ya sa mai girma Atiku ɗan takara ta ɗan takarar ku ya zama ɗan takarar fitan gwani a cikin jam'iyyar PDP a zaɓe na cikin gida, sannan a zaɓe kuma na dugari ya zo ya lashe ya kare jam'iyyar APC. Mai girma Atiku ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa, ya zama shugaban ƙasar Najeriya bi izinin ta'ala, komai zai samu. Kuma ina ƙara gaya muku da babban murya, mun ɗau muku alƙawarin Atiku zai faranta muku rai. Idan har ban faranta muku ba, to abin da za ku kawai ku kifar da gwamnatin mu ta hanyar zaɓe.
Duba ga lokaci da yake hararar mu, menene saƙonka ga al'umma duba ga ana cikin wata mai alfarma, watan azumin Ramadana?
To wannan wata a ni kaina zan miƙa ƙoƙon bara ta ga mai girma Atiku Abubakar. Ta ƙungiyata muna buƙatar gudunmawa ta ɓangarensa, ni a karan kaina. Domin akwai mutane na wanda suke da buƙatar gudunmawa. Ni kaina ta ɓangare na na raba kayayyaki, na raba shinkafa, na raba sukari da gero da yawa. Wasu abubuwan ma har da hoton mai girma Atikun duk muka yi. So amma dai muna buƙatar tallafi daga gare shi, tunda wannan abin na yi ne ba tare da ya sani ba, amma muna son shi ma ya kawo nasa donation ɗin domin mu yi distributing a gurin ragowar mutanen da ba su samu ba. Muna neman wannan gudunmuwar ta ɓangaren sa domin a taimaka, domin mai girma Atiku duk wanda ka taimaka a wannan wata, to bi izin Allah ta'ala in yi maka addu'a, in Allah da Allah zai karɓe ta, za mu iya samun nasarar cin zaɓen cikin gida da kuma zaɓen da za mu yi na dogari insha Allah. Ina miƙa wani ƙoƙon barata da a taimako ta hanyar da duk ma wanda zai iya taimakawa ta hanyar nema na ta adres ɗina a Dala. Dan ka zo Dala Local Government, ka zo mazaɓar Dala, domin a Dala Local Government akwai mazaɓar Dala. To da ka zo ka ce Musa Cap Cap, in Allah da za ka har gidana.
Na'am.
Ko kuma ka neme ta lambar waya 070 39 03 5197. Insha Allahu duk wannan matsaloli bi idan Allah ta'ala, duk wanda yake hanya ba mu gudunmawa ta ɓangaren ati, ta wannan hanya zai iya tuntuɓan mu, ta wannan hanya zai iya tuntuɓan mu domin a samu nasara ga kaiwa ga gaci ta wannan tafiya ta mu ta takarar mai girma Atiku insha Allah.
To sai ka yi sallama da masu kallon mu kafin nan gaba idan ka ƙara garzayowa.
To masu kallon mu, ni Honorable Musa Cap Cap, muna neman addu'a gare ku bisa wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Muna neman addu'a gare ku, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadan mu. Ubangiji Allah ya samna daga cikin wanda zaka yanta, Allah ya samna daga cikin wanda zaka ba wa shugabanci wanda za mu yi adalci. Wannan takara ta zama alkhairi gare mu, gare shi, ga kuma ku gaba ɗaya masu kallon mu. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yanta mu, ya sa mu dace dukkan wata damuwar mu Allah ya yaye mana ita. Farin ciki da muke nema gabas da yamma, kudu da arewa, hagu da dama, Ubangiji Allah ya kawo mana, Allah ya taimake mu, Allah ya sa da muka fara azumin nan lafiya mu gama shi lafiya, Allah ya sa mu rabu da iyayen mu lafiya. Wannan tasha Allah ya mata albarka. Da haka nake fatan alkhairi gare ku masu kallon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe a madadin kafatan abokan aiki da suka taimaka wa shirin ya zo gare ku.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.
Sai Ibrahim.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Labarai na ba da nishaɗi ka karanta shi sai ka dara. Mun